أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna safiyar Asabar 3 ga watan Safar, Rabiul Awwal, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 9, miladiya ta 2024. Karatun littafi Sunan Abi Dawud, insha Allah ta'ala za mu tashi babi na 113. Babu man qala tagtasilu min tuhurin ila tuhurin. Babin da Imam Abi Dawud ya kulla wanda yake so ya karantar da mu fahimtar malaman da suke ganin cewa mai jinin istihada kawai wanka ɗaya ne akan ta a wata. Daga lokacin da ta gama al'ada, a abin da take ganin ta samu tsarki da shi, idan ta yi wanka, to yanzu ba za ta ƙara yin wani abu da sunan wankan haila ba sai lokacin da ta ƙara ganin al'ada a tsakanin kwanakin jinin istihadan, ta ƙara samun tsarki, sai ta ƙara yin wanka. Kenan ka kula yanzu da ita da hukuncin kowace irin mace mai wanka sau ɗaya a wata, hukuncin su ɗaya, babu abin da ya bambanta su. Wannan kuma shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai. To ya za mu yi da hadisin da muka karanta a baya da muka ce sun inganta kuma, na ta dinga yin wanka ma azahar da la'asar wanka ɗaya, magariba da isha wanka ɗaya, asbahi ita kaɗai wanka ɗaya? Sai malamai suka ce wancan za mu ɗauke su na babu mustahabbi, in ta yi ta samu lada, idan ba ta yi ba kuma ba ta da zunubi, a babu mustahabbanci. Amma menene wajibi a kanta? Wanka sau ɗaya lokacin da al'adarta ta ɗauke. Hadisi 297. حدثنا محمد بن جعفر بن زياد وحدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا شريك عن أبي اليقظان عن عدي بن ثابت عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم في المستحاضة تدع الصلاة أيام أقرائها. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce game da hukuncin mace mai jinin istihada wadda take barin sallah a kwanakin al'adarta. Mun faɗi cewa alƙur'u shine alhaidu. Da haka idan mace mai istihada ta bar sallah a kwanakin al'adarta, mun faɗi cewa mai istihada kwata-kwata jini baya yanke mata. To idan yanzu tana yin al'adarta kwana 7 ko kwana 6, amma ita mace ce wadda kwata-kwata a rayuwarta ba ta rabuwa da jini. Yanzu idan ta ga wa'annan kwanakin sun zo, idan mai la'akari da kwanaki ne ko kuma mai la'akari da atamis ce, ta ga jininta yanzu ya canza daga ja ya koma baƙi, to yanzu za ta bar sallah a wa'annan kwanakin da take da yaƙinin cewa wannan fa jinin yanzu al'ada ne ba istihada ba. Thumma tagtasilu, annabi ya ce sai ta yi wanka. Idan ta yi wanka, wa tusalli, sai ta yi sallah. Wal wudu'u inda kulli salatin. Abin da yake kanta yanzu kuma maganan wani wanka na azhar, al'asar, magariba da isha wanka dai, asbahi wanka dai, ya riga ya kare. Kawai za ta dinga yin alwala ne domin yin kowace sallah. In har ta yi wankan ma'azhar da al'asar, magariba da isha, asbahi daban, ta yi mustahabbi. Idan ba ta yi ba, babu komai. Hadisi 298. حدثنا عثمان بن أبي شيبة ثنا وكيع عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن عروة عن عائشة قالت، نانا عائشة الله قرأ متى داتك تشيوا، جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر خبرها. Fatima binti Abi Hubaysh ta zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ambaci wannan labarin da muka ambata a sama nata. Wa.
Faqala, sai ya ce, thumma tasili, annabi ya ce sannan ki wanka, thumma tawaddi'i li kulli salatin, sannan ki dinga yin alwala domin yin kowace sallah, wa salli, ki dinga yin sallah. Kenan babu maganan kowane sallah ya ta mata wanka, babu. Sannan kuma babu magana azhar la'asar ta musu wanka ɗaya, magriba ya sha ta musu wanka ɗaya, asuba wanka ɗaya. A kawai abin da za ta yi shine kowace sallah za ta mata alwala saboda abin da yake sauka a jikinta na jini. Hadisi 299. Haddathana Ahmad bin Sinan al-Yaqzan al-Wasiti, haddathana Yazid an Ayyub bin Abi Miskin al-Hajjaj an Ummi Kulsum an Aisha fil mustahadati. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa game da mai jinin istihada, tagtasilu, za ta yi wanka ne, ta'ani marratan wahida. Nana Aisha tana nufin za ta yi wanka ne sau ɗaya rak a wata. Thumma tawadda'u ila ayyami aqra'iha, sannan ta dinga yin alwala har zuwa kwanakin wani jinin nata. Abinda Aisha take nufi shine idan mace muƙaddara yau ta samu tsarki daga al'adarta, da ta samu tsarki, to yanzu ita da sunan wani wanka kuma ya riga ya ƙare mata, sai dai wankan janaba in ya same ta. Da haka idan ta riga ta yi wanka da sunan wankan al'ada, to yanzu kuma kowace a sallah za ta na yin alwala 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 har zuwa wasu kwanakin al'adar, sai ta bar sallah. In jinin ya ɗauke abin da take ganin ya ɗauke, sai ta yi wanka kuma ta ci gaba da alwala domin yin kowace sallah. An gane? Hadisi 300. حدثنا أحمد بن سنان اليقظان الواسطي، حدثنا يزيد عن أيوب بن آية عن أيوب أبي العلاء عن ابن شبرمة عن امرأة مسروق عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. كتن كتن حديث سمني. قال أبو داود: وحديث عدي بن ثابت والأعمش عن حبيب وأيوب أبي العلاء كلها ضعيفة. أبي داود yake cewa wayannan hadisin da muka ambata daga Addi bin Thabit da kuma Imam al-Amash, ya ce dukkan suna da rauni, la tasihu, hadisan ba su inganta ba. Wadalla ala du'fi hadith al-Amash, kuma abin da zai ya nuni zuwa ga hadisin Imam Amash cewa yana da rauni, an Habib hadal hadis awqafahu Hafs bin Ghiyas. Dalili shine wannan hadisin zuwa ga Habib ya dakatar da shi ne zuwa ga Hafs bin Ghiyas, al-Amash zuwa ga al-Imam al-Amash. Wa ankara Hafs bin Ghiyas an yakuna hadithu Habib marfu'an. Imam al-Amash, Imam Hafs bin Ghiyas afwan, yayi inkarin cewa hadisin Amash ya zama marfu'i ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai a bar shi hadisi mauqufi. Yana so ya gaya mana cewa in hadisi ya zama mauqufi ne zuwa kan Nana Aisha, to ya inganta. Kinan maganar Nana Aisha ce, ba maganar Annabi ba, hadisin ya inganta zuwa ga Aisha. Amma a daga hadisin zuwa ga manzon Allah marfu'an, to hadisin yana da rauni. Wa waqafu aidan Asbaq, sannan Imam Asbaq shi ma ya ci hadisi ne mauqufi an al-Amash, mawqufun an Aisha, irin abin da muka ambata yanzu a bayani. Qala Abu Dawud wa rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin an al-Amash, daga al-Amash marfu'an, hadisi ne marfu, ya daga shi zuwa ga manzon Allah, amma awwaluhu, farkon hadisin ne maganar manzon Allah. Wa ankara an yakuna fihi alwudu'u inda kulli salatin, amma yayi inkarin a daga magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɓangare na biyun hadisin, cewa ta yi wanka ita mai jinin istihada, ta yi wanka daga ɗaukewar jinin nan zuwa wannan jinin, maganar manzon Allah ne marfu'an, mun ji. Amma ƙarin cewa ta yi alwala wa tawaddi'i, ki yi alwala inda kulli salatin, yayin duk sallah, shi wannan maganar ko da ba a gaya maka ba, tunda an ce su za ta yi wanka, ka san dai kowace sallah ya ta mata alwala. To yanzu amma maganar da sigar ta haka a ɗaga ta zuwa ga manzon Allah shine wanda Imam al-Amash ya inkarinta, ya ce wannan ɗin ba maganar manzon Allah ne, bayan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wadalla shine ce wa an yakuna fi alwudu'i inda kulli salatin, abin da faɗa yanzu. Wadalla ala du'fi hadithi Habib haza anna riwayat az-Zuhri, malishi abin da ke ƙara tabbatar da wannan hadisin shine riwayar Zuhri zuwa ga Urwa an Aisha qala, take cewa fa kanat taghtasil li kulli salatin fi hadithil mustahadati. Kenan Aisha da take cewa sai ya zama ita mai jinin istihada da ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Tana alwala domin yin kowace sallah, sai zama maganar Aisha ce take faɗin abin da ita mai istihadan ta yi, ba wai annabi ne ce ta yi ba. Annabi cewa yayi idan jinin ki na al'ada ya ɗauke ki yi alwa, ki yi wanka a lokacin da jinin ki ya ɗauke. Wannan magana annabi ne. Sai kuma Aisha take cewa ita mai istihadar, ita mata da ta samu matsalar istihadar, sai take yin alwala domin yin kowace sallah. To wannan maganar Aisha ce, ba wai maganar manzon Allah ne cewa ki dinga yin alwala domin yin kowace sallah ba. An fahimce ni yanzu? Maliki cewa warawa Abu Laqazan, Ali Abu Laqazan ya rawaito ana Adi bin Thabit, daga Adi bin Thabit ana bihi, daga babansa an Ali radiyallahu anhu wa Ammar maula bani Hashim an Ibn Abbas. An sake rawaito wannan maganar ba ta hanyar Aisha ba, ta hanyar dan Abbas, ita ma mauqufan zuwa ga dan Abbas. Yadda ya tsaya kan Aisha in ya inganta part ɗin, to maganar farkon ta manzon Allah ce, magana ta biyun an sake rawaitowa daga dan Abbas kamar da aka rawaito daga Aisha. Kenan suka ce in mauqufi ne kan dan Abbas ya inganta, in mauqufi ne kan Aisha ya inganta, in marfu'i ne zuwa ga manzon Allah to yana da rauni. An gane wasan nan? Warawa Abdul Malik bin Maisara wa Bayanun wa Mughiratu wa Firasun wa Mujahid an Sha'bi an hadith Qamir an Aisha tawadda'i li kulli salah. An samu wannan hanyar zuwa ta hanyar Abdul Malik bin Maisara da Bayan da kuma Mughira da Firas wa Mujahid an Sha'bi min hadithi Qamir, daga hadisin Qamir an Aisha, daga Aisha ce magana cewa tawadda'i li kulli salat. Aisha ce take cewa ki yi alwala domin yin kowace sallah. Yanzu wannan kakula kenan ƙarar wannan ruwayar, wannan sadin ya nuna mana maganar ki yi alwala domin yin kowace sallah maganar waye? Aisha ce, ba maganar Annabi ba. Wa ruwayatu Dawud wa Asim an Sha'bi an Qamir an Aisha tagtasilu kulla yawmin marra. Akwai hanyar da aka samu kuma zuwa ga Nana Aisha take cewa mai jinin istihada za ta yi wanka a kowace rana sau ɗaya. Malamai da suka ɗauki wannan magana ta Aisha sai suka ce yanzu a nan Aisha bata bata lokaci ba, ko dai ce ala inda subuhi, ko inda zuhuri, ko inda al'asri, ko inda al-maghribi, ko inda al-isha'i, duk ɗaya ne a wajenta. Ita mai istihadan ita za ta duba lokacin da take ganin ya fi mata sauƙi ta yi wankan. Yanzu wannan Aisha ce ta bata fatawa akan wani abu da take ganin da za ta yi da za ta fi samun tsafta da tsarki a babun mustahabbanci ba a babun wajibci ba. Kamar yadda muka ce wankanta sau uku a rana yayin yin sallar asbahi da kuma ta haɗa azhar da la'asar da kuma ta haɗa magariba da isha ya babun mustahabbanci ne domin ta ƙara samun tsarki da tsafta. To a nan ma Aisha wannan fatawar ta bayar ba a babun wajibci ba, a babun mustahabbanci ne. Amin ya rabbi. Warawa Hisham bin Urwa an abihi almustahadatu tatawadda'u li kulli salah. A ruwayar Hisham bin Urwa zuwa ga babansa Urwa ibn Zubair yake cewa mai istihada za ta yi alwala, tatawadda'u li kulli salah. Mai istihada abin da yake kanta shine za ta yi alwala ne domin yin kowace sallah. Wannan shine hadisin da ya zama ga makaranta a baya. Wa ila hadis kulluha da'ifa. Malish amma wayannan hadisin da muka ambata gaba ɗayan suna da rauni illa haditha Qamira, sai banda hadisin Qamir wa haditha Ammar da kuma hadisin Ammar maula bani Hashim, yantaccen baran bani Hashim, wa haditha Hisham bin Urwa an abihi wal ma'ruf an ibn Abbas al-wusul. Mali ya ce da kuma hadisin Urwa zuwa ga baban shi, abin da aka fi sani dan Abbas cewa yayi za ta yi wanka ne sau ɗaya sai ta yi alwala domin yin kowace sallah. Abinda muka ambata yanzu a maganar dan Abbas da ke sama ne. Babi na 114, babu man qala, babun to kuma malaman da suke ganin cewa almustahadatu mai jinin istihada tagtasilu min zuhurin ila zuhurin. Mai istihada za ta dinga yin wanka ne 24 hours daga azahar zuwa wata azahar din. In yanzu za ta yi sallan azahar yau, mai jinin istihada za ta yi wanka ɗaya kamun ta yi azahar. Idan ta yi wankan to ba za ta ƙara wanka ba saboda wannan jinin kuma sai gobe da azahar. An gane? Kaga yanzu wankan ya ragu daga wanka uku ya koma wanka ɗaya a 24 hours. Kenan za ta yi wanka ne sau ɗaya In za ta yi azahar ɗin yau, to yanzu ta zo la'asar za ta yi alwala, in ta zo magariba za ta yi alwala, in ta zo isha za ta yi alwala, in ta zo asbahi za ta yi alwala, in ta zo azahar na gobe a babun mustahabbanci sai ta yi wanka. Mun gane? Yanzu kai ne kake ganin cewa to dama mutum ba zai yi wanka ba, rayuwarmu da tasu a wancan lokacin ba ya shi yasa manzo Allah yake cewa duk ƙazantar mutum da ya kamata ya dinga yin wanka sau ɗaya a sati a kwana 7 kina wankan juma'a. A wancan lokacin wata rana wani ya zo ya samu Sayyidina Umar, sai yake ce masa na tashi zan yi wanka. Nuna Sayyidina Umar yana so yi wanka ne na kwalliya da gaya haka. Yace ah, mutum haka kawai yana yin wanka babu wani da ka Sayyidina Umar yana da matuƙar zuhudu. Su abin da suka ginu akai galibi shine wanka saboda addini. Ba an ce ba sa wanka saboda tabarrur, saboda jin daɗin jikinsu ko sanyi ko zafi. A'a, amma su abin da kwakwalwarsu ta fi karkatuwa zuwa kai shine wanka da sunan addini. Saboda lokutan da yanzu kai kake da shi na ka tsaya kana su wani wanka, ka shafa mai, ka yi gaye, ka yi kwalliya, ka yi wani ne, su duk wani lokutan babu su hidiman al'umma a kansu. To da haka sukan yi wanka ne idan juma'a, ko sukan yi wanka saboda sun samu janaba, ko sukan yi wanka, an gane ai, su galibi wankan su ya fi karkatuwa ne zuwa ga abin da ya shafi addini. Na? Su Laraba? Na'am, to kaga mun samu wani, ga wani balaraban. Ya gaya mana yadda larabawan suke.
Suna mamakin akan wai ya aka yi kullum muna yawan yin wanka mutane suna fiye da
Eh, kullum ana to kuma ga wai da mu bayar da bai. Yanzu ka din Najeriya an kai kwana 3 baka wanka ba za a samu damuwa. Saboda zafin da yake damun ka. Nan wannan babin haka al-Imam Abi Dawud ya yi shi. Kuma shine abin da ya zo cikin hadisin min zuhurin ila zuhurin, daga azahar zuwa wata azahar. Amma malamai suka ce Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce wannan maganar rawin ne kuskure, yana so ya ce min ɗuhurin ila ɗuhurin. Hadisin da muka yi a baya ne. Aya babin da muka gama ba wannan ba, na bayansa mun yi mai istihada, manzo Allah ya ce za ta yi wanka ne min ɗuhurin ila ɗuhurin. Idan ta gama, misali muka ce mace tana jini istihada, tana ganin jini ja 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 ja, kawai sai ta ga ya rikida kuma baki. Wannan bakin menene? Al'ada. To tana zanna kwana 5 kwana 6 sai ta ga ya bar baki ya dawo ja, ta samu me? Tsarki. Za ta yi me? Wanka ba? To duhurin kenan. Ba za ta ƙara wanka ba kuma da sunan al'ada, sai lokacin da ta ƙara ganin wani baƙin jini ya zo a cikin kwanakin jan jinin nan, sai ta ƙara ganin baƙin jini ya ƙara zuwa, shi ma ya rikide ya koma ja, sai ta yi wanka. In ga kula kenan yanzu ta yi wanka min ɗuhurin ila ɗuhurin, kamar mace ce da batta da matsalan istihada, ta yi jinin al'adar ta ya ɗauke mata, ta ga farin ruwa ko ta ga bushewa, ba za ta yi wanka ba? Ta samu ɗuhur ba? Can ta yi kwana 25 tana sallah, kuma sai ta ƙara ganin wani jini ya zo, za ta ba sallah ai. Sai ta ƙara ganin bushewa ko farin ruwa, ba za ta yi wanka ba? Kaga ita ma ta yi wanka ne min ɗuhurin ila ɗuhurin. To ita ma wannan malamai suka ce hukunci kenan min ɗuhurin ila ɗuhurin, shine babin da muka yi a baya. To shi rawin ne yake so ce min ɗuhurin ila ɗuhurin, sai kuskure sai ce min zuhurin ila zuhurin. An gane? Mu ji hadisin, hadisi 301. Haddathana laqa nabi an Malik an Sumayy maula Abi Bakr an Alqaqa wa Zaid bin Aslama arsalahu ila Sa'id bin Musayyib. Abi Bakar ya ce an Alqaqa wa Zaid, Qaqa da Zaid sun tura shi zuwa ga babban tabi'in nan, dan sahabi Sa'id bin Musayyib, yas'aluhu kayfa tagtasilu almustahadatu, cewa ka je ka tambayo mana Sa'id bin Musayyib, wai yaya mai jinin istihada za ta yi wanka ne? To kullum tana cikin jini. Faqala sai Musayyib sai ba da fatawar cewa tagtasilu min zuhurin ila zuhurin, za ta dinga wanka ne daga azahar zuwa wata azahar.
Wa tatawadda'u li kulli salatin, sai take yin alwala domin yin kowace sallah. Fa in ghalaba haddamu, idan har jinin ya fi ƙarfinta, tastasfarat bi thawbin, to tayi kunzugu da tufafi. In jinin ba mai yawa ba ne, dan dropping ne, dan zuba ne kaɗan, flow din ba mai yawa ba ne, to kawai ta dinga barin shi haka. In yayi yawa kuma to ta nemi kunzugu ta sa dan ya dinga tare mata jinin, kar tana tafiya tana ɓata wuri, tana ɓata tufafinta. Qala Abu Dawud, wani ga cewa ruwiya an Ibn Umar, an rawaito wannan maganar daga sahabin manzo Allah Abdullahi dan Umar wa Anas ibn Malik da Anas dan Malik, tagtasilu min zuhurin ila zuhurin, za ta dinga wanka daga azhar zuwa azhar. Shi kuma wannan fahimtar sahabbai guda biyun nan a babin annadab, mun faɗi cewa a babin mustahabbanci ba a babin wajibci ba, mai istihada za ta iya ta yi wanka uku, ta yi wanka domin sallar asubahi, ta yi wanka domin yin sallar azhar da al'asar, ta yi wanka domin yin sallar magriba da isha'i. To su wayannan sahabban kuma Anas dan Malik, Abdullahi dan Umar, sai suka ga cin yin wanka guda uku ma yau da gobe akwai wahalarwa, akwai mashakka. A ce a rana a 24 hours sai ka yi wanka sau uku. Daga asbahi za ka yi wanka ɗaya, azhar la'asar ka yi wanka ɗaya, magriba isha ka yi wanka ɗaya. Kenan a rana a yini za ka yi wanka sau uku. A wancan lokacin garin Jaziratul Arab gari ne mai sahara, suna da matsalar ruwa, sannan akwai lokacin da kuma sanyi zai zo, to zai iya damun ita mai wankan. Sai suka ba ta fatawa na ta samu rangwame, ta dinga yin wanka sau ɗaya a yini kawai. Wankan kuma idan za ta yi, to ta yi shi a lokacin azahar, saboda sallolin da suke gaban azahar sun fi yawa akan wanda suke bayan azahar. In ta yi wanka ma azahar, kaga za ta yi azahar da shi wankan, za ta yi asar da shi, za ta yi magariba da shi, za ta yi isha da shi, sannan sai ta yi asuba da shi. An gano sannan? To sai suka ba da fatawa saboda ta samu sauƙi kuma ta dinga samun tsaftacewa da kuma tsafta a jikinta. Wa kadhalika rawa Dawud wa Asim an Shabi an imra'atihi an Qamira an Aishata illa anna Dawud qala. Wannan hadisin an rawaito shi ta sanin da muka yin, sai dai amma Dawud ya ce qala ce kulla yaumin, za ta yi wanka ne a lokacin kowace azahar a kowane yini. Wa fi hadith Asim inda Zuhri, a riwayar Asim ya ce za ta yi wanka ne a yinin, shi Dawud ya ce za ta yi wanka a kowane rana sau ɗaya. Wanne zo ne zaɓin ta ne, ko dai ta yi da asubahi matsalar ta ne, ko ta ɗauki azhar ɗin matsalar ta ne, ko ta ɗauki lokacin la'asar take wankan kullum manan zaɓin ta ne, ko ta ɗauki lokacin magariba take wankan kullum zaɓin ta ne, ko ta ɗauki lokacin isha take wankan kullum zaɓin ta ne. Ka sa akwai abin da zai wa wani daɗi ba zai wa wani daɗi ba. Yanzu akwai wanda shi a rayuwarsa ya fi gane tashi da asuba ya wanka kafin ya zo masallaci masalla. Akwai wanda kuma idan ka ce wanka da asuba ka haɗa shi da aiki, amma da tsakar rana 12 rana ya dai watsa jikin shi ruwa duk zafin da ake yi. Akwai wanda shi kuma ya fi gane wanka da yamma. Za a ga wani shi a rayuwarsa baya wanka sai zai kwanta, in ya tashi gobe kuma ba zai wanka ba, kawai zai yi alwalarsa kawai ya shafa mai wankan da ya kamata ya yi yau ya fita aiki, to ya riga ya shi da daddare. Akwai mutane haka, shi ya saba da haka. To shine a Dawud yake cewa zaɓin yana wajen ta, ko ba sai an makala mata wani lokacin azahar dole, saboda ba nassi ba ne, ijtihadi ne. An gane, yahtamilu sawab wa yahtamilu khata. In dai aka yi ijtihadi, matuƙar ba maganar manzon Allah ba ne, ijtihadi ne, yana iya waya zan daidai, yana waya zan kuskure. An gane? To sai ya ce kawai ta yi a yinin kawai ta yi so ɗaya kawai. Shi kuma Asim ya ce a inda zuhuri, ta yi a lokacin sallan azhar. Wa huwa qawlu Salim bin Abdullah wal Hasan al-Basri wa Ata. Magana cewa ce a lokacin azhar ɗin nan shine maganar Salim bin Abdullah da kuma Abdullah da kuma Salim bin Abdullah da kuma Al-Hasan al-Basri da kuma Ata bin Abi Rabah, suka ce ta yi a lokacin azhar saboda sallolin da suke kusa kusa da juna din sun fi yawa bayan azhar. Kaga azhar la'asar awa 1 da wani abu ne ko awa 2 da wani abu. Daga nan kuma sai la'asar, daga la'asar sai magariba awa 2, daga magariba awa 1 sai isha. Da haka ayi wanka a lokacin domin tunkaran wayannan sun da cikakken tsafta a jiki ya fi da a ce ta yi da asubahi, saboda lokacin asubahi zuwa azhar yana da nisa sosai. Kuma ya fi da a ce ta yi da isha'i, saboda daga isha'i zuwa asuba yana da nisa shi ma. To amma an ce a lokacin azhar, kaga yanzu jikinta ya samu tsafta, ko da ba macen da za ta yi wanka ba ne a rayuwarta, wannan wankan zai sama mata tsaftar jiki da kuma kwalliya. Za ta samu tsaftar jiki da kuma tsaftace kanta daga wannan karnin jinin, dan jini yana da karni, ko da ma nesa yana da karni. To wannan karnin ne ake so ta dinga dan takaita shi wajen yawan yin wanka din. Qala Abu Dawud, qala Malikun, Imam Malik ce inni la azunnu Hadith ibn al-Musayyab. Imam Malik ya ce ni fa ina da zato mafi rinjaye cewa hadisin Sa'id bin Musayyab ɗin nan min zuhurin ila zuhurin, daga azahar zuwa azahar ɗin nan, innama huwa min tuhurin ila tuhurin. Ina ganin so yake ya ce daga wani tsarkin zuwa wani tsarkin. Kaga wannan yayi talin da hadisi mu gama a baya, min tuhurin ila tuhurin. Haka Imam Ahmad ma ya faɗa bayan Imam Malik ibn Anas. Walakin alwahma dakhala fihi, sai dai aka samu rudewa ta shiga ciki. Rawun yana so ya rubuta min tuhurin ila tuhurin, sai ya sa ɗigo akan ta'un din, saboda ta'un da za'un digon su bambanci su ɗigo ne. To sai aka samu rudewa a wajen rawin, kawai sai ya ce min zuhurin, yana so ya rubuta min duhurin ila duhurin, sai ya kuskure sa ɗigo, ya ce min zuhurin ila zuhur. Duk da akwai fatawar wanda suke kan wannan, kamar faɗi cewa Anas dan Malik na ciki, Abdullahi dan Umar yana ciki. Faqalaba hannasu, daga nan mutane kuma sai suka rikidar da abin, suka juyar da shi min zuhur ila zuhurin, faqalu min zuhur ila zuhurin. Warwahu Miswaru bin Abdul Malik bin Sa'id bin Abdurrahman bin Yarbo qala fihi min duhuri ila. An samu ruwaya ta hanyar Miswar zuwa ga Abdul Malik bin Sa'id bin Abdurrahman bin Yarbo, yake cewa ruwayar asali fa daga su wayannan sahabban ma ta zo ne min duhurin ila duhurin. Maganar da aka rawaito daga dan Umar din ma, inji shi wannan Miswar din da shi Anas din ma, asali an rawaito ta ne min duhurin ila duhurin, daga wani tsarkin zuwa wani tsarki ne. Faqalaba hannasu, mutane kawai sai suka jirkita ta, suka maida ta min zuhurin ila zuhurin. Kina su ma sahabban cewa suka yi min duhurin ila duhurin. Ba mai 115. Babu man qala tagtasilu kulla yawmin marratan wa lam yaqul inda zuhuri. Irin hadisin baya ne. Babu fahimtar malaman da suke ganin cewa kawai a yini za ta yi wanka sau ɗaya ne. Ruwayar da muka yanzu ta Dawud cewa a rana kawai ta yi wanka sau ɗaya, ba maganan min zuhurin ila zuhurin, babu maganan cewa sai ta yi wankan a lokacin azhar. Kawai a yinin duk lokacin da ta ga dama kawai ta yi wanka. In ta ga dama ta dinga lokacin walaha, matsalar ta ne. In ta ga dama ta dinga yi tsakanin azhar da la'asar, matsalar ta ne. In ta ga dama ta yi a lokacin tsakanin magariba da isha, kawai abin da ake so a dai 24 hours ta yi wanka sau ɗaya don tsaftace jikinta. Hadisi 302. Hadathana Ahmad bin Hanbal, hadathana Abdullah bin Numair, an Muhammad bin Abi Ismail wa Muhammad bin Rashid an Ma'qal al-Khathami an Ali radiyallahu anhu qala al-mustahadatu. Sayyidina Ali bin Abi Talib yake cewa mai jinin istihada idan qada haiduha, idan jininta na al'ada ya ɗauke, igtasalat, tayi wankan daukewan al'ada, kulla yaumin, a kowane rana, wattakhadat sufatan, sannan ta nemi gashi ko na awaki ko na tumaki, fiha samnun, a cikin shi akwai mai, a cikin shi akwai ko kaki ne au zait ko mai, ta samu gashin ta sassa a ciki. Kaga yanzu wannan man zai sa gashin yayi santsi, sannan kuma zai taimaka gashin wajen ya kama jikinsa. To sai ta dinga sawa a jikin ƙunzugun nata, ta sa a bakin al'aurarta, dan wanda yakan taimaka wajen jikin nata, wajen al'auratan zai yi laushi saboda wannan man. Sannan kuma wannan gashin idan jinin na saukowa saboda a jikin gashin akwai mai, zai taimaka wa gashin wajen tsotse jinin. An gane hikimar? Wannan hadisi yana da rauni, amma fatawa ce ta Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kaga a nan sai ya ce igtasalat kulla yawmin, Sayyidina Ali ya ce kawai ta yi wanka a yini kawai sau ɗaya. Shi bai ce a lokacin azahar ba, kawai a kowane lokaci ta tsaba ta yi wanka sau ɗaya. Babu man qala tagtasilu bainal ayyam. Akwai da suka ce kuma tsakanin kwanakin da al'ada ta riƙe tan ma za ta yi wanka sau ɗaya. Hadisi na 203, 303 afwan. Hadathana al-Qanabi, hadathana Abdul Aziz yani ibn Muhammad an Muhammad bin Uthmana annahu sa'ala al-Qasim ibn Muhammadin. Qasim ibn Muhammad yake ce anil mustahadati, game da mace mai jini istihada, ya ce ta da ussalata ayyama qra'iha, tabbar sallah a kwanakin al'adarta, thumma tagtasilu, sannan sai ta yi wanka, fatusalli, ta fara sallah idan al'ada ya ɗauke, Thumma tagtasilu fil ayyami, sannan kuma sai ta yi wanka a tsakanin kwanakin allati kanat habasata ayyamul haidi, wadda kwanakin al'ada suka tare ta bata wanka, to ta yi wanka a tsakanin kwanakin al'ada. Kenan abin da take yake nufi a nan, fatagtasilu fi kulli shahrin marratayn, marratan inda qada'i muddatil haidi wa marratan fi ayyamil haidi. Shi fatawa Al-Qasim ibn Muhammad shine mai jini istihadan za ta yi wanka ne sau biyu kacal. Wanka na farko, idan misali tana yin al'ada kwana 6, idan ta yi kwana 1, 2, 3, sai ta yi wanka ɗaya. Ba fa sallah ta fara ba, za ta yi wanka. Ko da ba sallah ta yi ba, amma za ta yi wanka. Kun ji ɗaya? Idan kwanaki 3 na gaba ya ƙare al'adar ta ɗauke, to sai ta yi wankan ɗaukewan al'ada. Shi kuma ya ce daga nan ba za ta ƙara wani wanka ba sai al'adar ta zo. Kamun ta ɗauke sai ta yi wanka a tsakiyansa, in ya ɗauke sai ta ƙara yin wanka. Wannan magana sahihiya ce zuwa ga shi Alqasim ibn Muhammad. Me yasa? Saboda jinin da yake zuwa mata a kodayaushe ya zama wankan da za ta a tsakanin wannan kwanakin ya rage mata ƙarnin jinin da yake zuwa mata. Saboda mai istihada ba irin sauran gama garin mata ba ne, jinin ta koda na al'ada ne fulonsa yana yin yawa, tunda dama ga al'ada kwai ya fashe, ga jijiya a fashe, jini nawa ne suke zubowa? Jini biyu, da haka fulo din zai yi yawa, ji karnin zai zama yayi yawa. Sai ce a tsakanin kwanakin nan ta yi wanka ɗaya don rage wa jinin karni da kuma samun tsaftar jikinta. In jini ya ɗauke kuma ta ƙara yin wanka ɗaya. Yanzu kaga wankan da ya ce ta yi bayan ɗaukewan al'ada, ai tunda yanzu babu jinin al'ada kenan babu jinin kwai tare da ita, jini ɗaya ne zai na zuwa, shine jinin jijiya. To in ta yi wankan nan sai kuma wani wanka, amma ta yi a tsakani saboda yanzu jini biyu ne suke sauka a jikinta don ta sama wa kanta tsafta. An gane? Amiru Al-Qasim Muhammad, babu man qala tawadda'u li kulli salah, babu wanda suke ganin cewa za ta yi alwala domin yin kowace sallah bayan ta yi wanka sau ɗaya a rayuwarta, kawai kowace sallah wanka za ta yi. Hadis irin shi ma irin hadisin sama ne. Hadisi 304. Haddathana Muhammad ibn Musanna, haddathana Ibn Abi Addi an Muhammad yani Ibn Amru, haddathani Ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Fatimah bint Abi Hubaysh annaha kanat tustahadu. Fatima bint Abi Hubaysh ta tana jinin istihada, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai yake ce mata idza kana damul haidi, idan har jinin al'ada ne, fa innahu damun aswadu yu'raf, ai shi jini baki da mata sun riga sun san shi. Fa idza kana dhalika fa amsiki anis sala, mazala ya ce idan kika ga wannan bakin ne ya zo to ki dakata da yin sallah. Fa idza kana al-akharu, idan kuma ya zama ɗayan ne ja ne, fa tawadda'i wa salli, to ki dinga alwala kawai kina sallah, ki dinga alwala kina sallah. Irin hadisin da muka yi a sama, in ta yi wanka sau ɗaya alwala tana yi domin yin kowace sallah. قال أبو داود وقال ابن المثنى وحدثنا به ابن أبي أدي حفظا فقال عن أروى عن عائشة أن فاطمة قال أبو داود وروي عن العلاء بن المسيب وشعبة عن الحكم عن أبي جعفر قال العلاء عن النبي صلى الله عليه وسلم وأوقفه شعبة عن أبي جعفر تودأ لكل سلام. Akwai Abi Ja'far ya ce Ala ya ce wannan auqafa Shu'ba ala Abi Ja'far. Shu'ba ya ce wannan maganan cewa tawadda'u li kulli sala din, ya ce har magana ce mawqufiya zuwa ga Abi Ja'far, kenan ba maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce shine fa idza kana damul haidi fa innahu damun aswadu yu'rafu fa idza kana dhalika fa amsiki anis salati. Yani ne maganan manzon Allah. An gane? To sai mu tsaya nan ko? Sai mu tashi babi man lam yadhkur alwudu'a illa inda alhadasi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shakisa. Amin ya hayyu ya qayyum.